Ka san Ƙur'ani duniya ne. Billahi lazi in kai masa wannan, ana iya yi kowane lokaci, ana iya yi ba a gabansa ba ma. Idan yayi maka ka dawo ko tayi miki kika dawo, to in a gabansa ne ko a gabanta, karanta ƙafa uku. In kuma dawowa kai, to dinga karanta ƙafa 111. Kina addu'a Allah ya saka miki. Kana addu'a Allah ya saka maka. Kaga abin da zai faru. Idan wani ya zalunce ka, ko kika yi kace nace da wata ko da wani, sai aka tuhume ka cewa kai ne ka yi, ko kai ne ka ce, ko kai ne ka ɗauka, ko kai ne ka faɗa. Alhalin kai zaluntan ka aka yi, aka shirga maka ƙage, aka kitsa maka magana wadda baka san hawa ba baka san sauka ba, ko kuma aka ci mutuncinka, aka nuna baka isa ba, aka ɓata ka a gurin mutane, aka ɓata maka rai, aka zalunce ka. Wani kuma ya maka alwashi ma in kana da abin da za ka yi ka yi. Na yi wa banza wofi, ba ka isa ba kaza kaza. In ka isa ka ja da ni ko abu irin wannan, ko kishiya ta ce sai ta ga bayanki, ko wani ya ce sai ya ga bayanka, to billahi azum ba a zama. Ai ni ana ta ce min za a ga bayana, ko kuma dama ta ce min kaza kaza, sai kuma kin zo ta cutar da ke, kuma a da ana ƙoƙarin yadda za a gyara. Ai mutumin da ya ce zai cuce ka, kai ba cutarsa za ka yi ba. A'a, kare kanka za ka yi kai ya cuce ka. Alal aƙalli kenan ka kare kanka kai ya cuce ka. Amma sokwanci ne da dolanci da shashanci. Ai ni mu ba a kaza, mu ni ba a ce ni ba ruwana, saboda ina ganin ina da kyakkyawar zuciya, ni ba na nufinta da sharri. Shugaban halitta alaihi salatu wassalam shi yafi kowa nufin kowa da alkhairi, amma haka bata sa ai baya karanta zikirai na neman tsari da abubuwa da shauransu ba. Kada haka da Allah ka waye, ki waye, kada a dinga ruɗarku ana ba ku lamarin addini a baibai. To in aka yi maka haka, to shikenan. Abinda zaka karanta in a gurin da yayi maka, in zaka iya karanta wa waqa'al qawlu alaihim bima zalamu fahum la yantiqun. Bayan bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa ala, assalamu alaikum. To idan a gabansa zaka iya karanta ko a gabanta zaki iya karanta wannan ayar, wa waqa'al qawlu alaihim bima zalamu fahum la yantiqun, wa waqa'al qawlu alaihim bima zalamu fahum la yantiqun, wa waqa'al qawlu alaihim bima zalamu fahum la yantiqun. A karanta kamar yadda na karanta ɗin nan ƙafa uku a gaban shi wanda ya maka zagin ko ya maka cin mutuncin ko ya maka ƙagen. Ayar tana cikin suratul Namli, wato aya ta 85 kenan. Eh, aya ta 85 cikin suratul Naml. To ka san Ƙur'ani duniya ne. Billahi lazi in kai masa wannan, ana iya yi kowane lokaci, ana iya yi ba a gabansa ba ma. Idan yayi maka ka dawo ko tayi miki kika dawo, to in a gabansa ne ko a gabanta, karanta ƙafa uku. In kuma dawowa kai, to dinga karanta ƙafa 111. Kina addu'a Allah ya saka miki. Kana addu'a Allah ya saka maka. Kaga abin da zai faru. Ma'assalam.